Wannan dai shine karo na uku cikin shekaru 20 da gwamnatin jihar Zamfara ke ɗaukar nauyin gudanar da musabaƙar karatun Alƙur'ani mai girma ta ƙasa, wadda cibiyar bunƙasa lamuran addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ke shiryawa duk shekara. Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad, wanda a hukumance ya ƙaddamar da soma wannan gasa, ya ce gwamnatin jihar Zamfara ta duƙufa gaba da gudunmuwa ga ci gaba da samun wannan muhimmin aiki da ma ɗaukacin al'amuran da suka shafi bunƙasa addinin Musulunci, tare da jinjinawa kwamitin shirya musabaƙar na jiha bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen gudanar da kyakkyawan tsarin tabbatar da wannan biki ya gudana yadda ya kamata. Shugaban taro kuma gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya jinjina wa gwamnatin jihar Zamfara bisa ɗaukar nauyin gasar ta wannan shekara da ta yi, lamarin da ya ce ya ƙara nuna irin gagarumin nasarar da gwamnatin ta samu a faɗi tashin da ake na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha.
Gwamnatin jihar Borno, don saboda nasarar wannan bikin da ake yi, zai ba miliyan 10 ma wannan wanda suna wannan bikin don saboda a gama bikin lafiya.
Babban limamin masallaci na ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja kuma babban bako mai jawabi, Farfesa Ibrahim Makari, ya kawo shawarar kafa wata gidauniya ta waƙafi da za ta riƙa tallafawa makarantun Islamiyya da na allo a arewacin ƙasar nan, tare kuma da zamanantar da su.
Wajibinmu ne mu tashi mu ba da gudunmuwanmu domin tabbatar da cewa makarantunmu na Alƙur'ani sun sami nagartan da ya wajaba, sun sami kulawan da ta wajaba. Abin da ake tuhuman mu da shi na yara suna yawon barace-barace da sauransu, matsala ce wacce kowannenmu yana da gudunmuwan da zai iya bayarwa domin magance ta.
Mai martaba Shehun Borno Alhaji Abubakar Ibn Umar El Kanemi, wanda shine uban taro, da kuma mataimakin shugaban Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Farfesa Lawal Suleiman Bilbis, wanda ya samu wakilci a taron, sun bayyana cewar sannu a hankali daukacin ƙudurorin da ake da su game da ƙirƙirar wannan musabaka na ci gaba da cika ƙasar nan, tare da yin kira ga daukacin masu ruwa da tsaki da su gaba da ba da goyon baya da haɗin kai ga samun nasarar wannan muhimmin aiki da cibiyar ke gudanarwa a duk shekara. Tun farko a jawabinsa, shugaban ƙaramin kwamitin shirya gasar kuma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, ya ce a yin kyakkyawan shirin tabbatar da tsaro da kuma jin daɗi da walwalar ɗaukacin 'yan takara da jami'an gasar a iya lokacin da za su kwashe a wannan jiha. Wannan biki dai na alamta soma wannan gasa gadan-gadan, wadda za a kwashe kimanin yini 9 ana fafatawa, inda kuma daga bisani za a fitar da gwaraza a dukkanin matakai shidda na musabakar. Jamilu Ibrahim Gusau.